Assalamu alaikum masu kallon wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. To barkanmu da sake saduwa da ku. A yau magana ce zan yi wa mata da maza gaba ɗaya, musamman matan da suke da aure da mazan ma da suke da aure. Saboda wani lokaci ƙaiƙayin baki yana kai mu ga faɗar wasu abubuwa wanda daga baya kuma za mu zo muna da na sani. Misali, aboki ne da abokinsa, idan suna zaune suna hira kowa yana zancen matarsa, ko kuma ɗaya ne yake yi wa ɗaya zancen matarsa, kirkinta, irin wato abubuwan da take masa wanda yake jin daɗi, bai san wancan wato abokin nasa me yake ɗarsuwa a cikin zuciyarsa ba. Wannan labari ne ƙarara da ya faru. Kullum yana yaba wa matarsa, matata ta yi kaza, ta iya kaza, ta ko ta wane fanni yana nuna cewar matan nan tasa ta iya komai. Wane tudu wane gangare, wani lokaci suka ɗan samu saɓani, sai ya je sai ya nemi shawara ya ce kaji kaji abin da ya haɗa ni da matata, kaji abin da ta yi. Wannan abokin nasa me ya ce? Ya ce tab, ai ba zai yiwu ka zauna da irin wannan matar ta ne maka kaza da kaza. Bayan fa da ya manta cewar wannan abokin nasa yana yabon matar tasa. Ya dai gama zuga shi, ya koma gida ba gaira ba dalili kurin sai ya saki matar nan. Da ya sake ta, aka kwana biyu mata ta koma gidansu ta gama iddata duk abin da ya kamata. Wancan aboki sai ya zagaya sai ya aure ta. Kuma wai da ya aure ta, sai kai shi kuma wai abokin wai yake jin haushi. Fi sabilillahi meye abin haushi? Kai bakinka baya shiru, baka iya yin shiru da abin da ya dame ka, abin da ya kamata ka furta ka faɗa wanda za a baka shawara daban, kuma mai baka shawara daban. Ka ɗauke shi amini ne na gari wanda za ka iya ba da zai iya baka shawara akan harkar zamantakewarka. Ya zuga ka, ka saki mata, ya koma ya aure saboda ta iya abinci, ta iya kwalliya, ta iya magana, ta iya tafiya, ta iya irin dai yauƙin nan na mata duk ta iya, shi kuma abin da yake buƙata kenan. Cin amana ne wannan? Ina ganin ba cin amana ba ne, amma ni tunda ba malama ba ce za mu iya neman wato ba'asi a gurin malamai sai su yi mana bayani. Ita ma wannan haka, ita da ƙawarta kullum mijinta yi mata kaza, kullum mijinta akwai inda take nuna wato abin alfahari wanda za ta ce eh mijinta ya yi mata saboda yana kyautata mata, mijina ya yi min kaza, ke baki sani ba darling ya yi min kaza, a'a honey ya yi min, a'a wane sukari, duk dai ga abin da ya yi mata na alheri. Waccan ba ta da aure. Saboda haka ita kuma wannan abubuwa da take faɗa na jin daɗi da yake mata sai ya ɗarsu a zuciyarta saboda ita ma tana buƙatar wannan. Saboda haka sai da wannan ƙawa ta san yadda ta yi, ita ma ta yi kisisina da ta hillaci mijin ƙawar tata ta aure shi. Kuma sai ta tashi, kun san mu mata da baloƙoƙo, ai ta ci amanarta. Me ya cin amana a ciki? Na ɗaya dai babu haramci a tsakanin aurensu, wataƙila ita da ita ne suke da haramun da take ganin cewa ta ci amanarta. Me yasa za ta je ta aure mata miji, daɗin nan da take ji ita ma ta ji? To ba ku sani ba ko duka mijinki yake yi miki kullum, dukan safe daban na rana daban. Wata dukan take nema saboda ta gaji da zama a gidan mijin, ta gaji da zama a gidan babanta saboda auren take nema. Wataƙila ita in ta je za ta iya saisaita shi, abin da baya so da yake kai mata hannu wataƙila ba za ta yi ba. Saboda haka mata ku yi hattara. Wannan wato saƙo ne daga Fa'ida ta Kowa muke kawo muku. Assalamu alaikum.